Wannan gasar da muka kawo tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda misali ta fannin matasa, akwai yawancin su wanda suka yi makaranta babu aiki, wasu kuma ba su yi makaranta ba kuma ba sana'a. Sai suka juya suka to me wani baiwa Allah ya ba su, suna da kera wanda Allah ya musu ba kowa ke da irin shi ba, ga tsawo ga jiki, kuma suka zo suna shiga gym, suna ƙara gyara jikinsu da kyau. Muka ce to tunda suna irin wannan abun kuma ba su da aikin da suke yi, bari mu kawo musu wannan opportunity din, wannan dama su dinga su nemi abinci da shi.
Sunana Abubakar Karim, Kaduna Strongest Man. Ina defending title dina na 2025. Ya kai 7 years da na fara bodybuilding da powerlifting. So I've been training for 7 years and I've been improving on my powerlifting skills. And I've gone far, as you guys can see, as I broke the deadlift record in the Kaduna State. Yeah. Yes, I do plan on defending my title multiple times. Hopefully ma har shekara 3 ma.
Wato wannan gasa mun fara ta tun 2018 muka fara. Muka ga is important for us to see how we can mun motivating matasa, musamman wanda suke da babban jiki irin wannan a arewacin Najeriya, musamman Kaduna, Kano, Jos, Maiduguri da sauransu. Wannan gasan, wannan wasan ta fara samun karbuwa ba kaɗan ba. Wannan yanzu karo nake gaya maka, kwanaki an yi a Kano, an yi a Bauchi, an yi a Jos, a Maiduguri. A wannan karan ma wanda suka fito suka zo daga Kano, suka zo daga Maiduguri, suka zo daga Jos. Kuma muna iya ƙoƙarin mu tabbatar mun yaɗa shi a jihohin arewa gabaki ɗaya. Yanzu muna Kaduna, za mu je Abuja mu je mu yi, za mu kuma je mu yi a Kano, za mu je mu yi a Bauchi da kuma Maiduguri. Duk za mu kai, za mu zagaya mu kai wannan gasan wajen. Tun da gaba ɗaya dai in ka shiga na'ura su TikTok, su Instagram da waye, za ga yadda take samun karbuwa, matasa suna samun abun yi a cikin wannan gasan.